Domin a samu abin da za a ba su na buɗe baki, da kuma wanda za a yanka, za a ba su yadi ko shadda da turmin atamfa, duk ana yi. Wanda daga baya ma Allah ya kawo ƙungiyar su ita Jamila, suka da zaburar da mu akan wannan abu, har muka daɗa faɗaɗawa, muka shigo da wasu daga ciki, su Dr. Sayyadi, muka shigo da su ma suka daɗa cicciɓa mu, suka ƙara mana ƙarfin gwiwa.
A ƙarƙashin shugabancin ka dai, har yanzu akwai rigime-rigime na tsakanin matasa. A ƙarƙashin shugabancin ka, ƙoƙari aka yi don a daƙile irin wannan abubuwa cikin wannan unguwa?
To, ƙoƙarin da muka yi a kai, mu Badawa kusan ƙaramar Najeriya ce, babu yaran da babu. Kuma da muka tsaya muka duba, sai muka duba muka nemi kowace ƙabila, muka zauna da su, muka haɗe gaba ɗaya. Duk sanda za mu yi wasu abubuwa na taro, ba za ka gane cewa wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba. Ko ɗaure-ɗauren aure muke a gari, a unguwan nan, haka za ka gamu. Kuma ya zamanto kowane ɓangare na ɗauki shugabanci na basu. Allah isa duk wasu rigingimu da ake irin na ƙabilancin nan, Allah ya shiga cikin al'amarinmu, ba a yi. Sannan muka kafa ƙungiya wacce take WADA, wanda mai girma Buba Marwa, wanda yake shugaban NDLEA na ƙasa, ya kawo mana ziyara, kuma iga yadda muke ƙoƙarin daƙile waɗannan shaye-shaye da sai da kayan maye. Nan ma ya da ƙarfafa mana gwiwa, wanda daga baya ya ta ƙarƙashin an samu ɗaukan ma'aikata a wannan hukuma.
A wannan lokaci ana ganin cewa dole sai an yi ƙoƙari an tattara matasa, an tsaya an da su, musamman marasa aikin yi da kuma waɗanda ba su suka gama makaranta da kuma waɗanda ba su da iyayen masu, ma'ana marayu kenan. Wani irin ƙoƙari ake da a ga an saita irin wani al'umma a wannan halayi da Najeriya take ciki, ko in ce jihar Kano take ciki? Wanda tunani ake yi don a ga an ɗan dawo da hankali kansu?
To, gaskiya kiran da za mu yi, kira za mu yi da gwamnati da ta mai da hankali kan yadda za a gyara ɓangaren wutar lantarki. Na gyara wannan ɓangare, za mu samu sauƙin rigingimu na daba, za a samu sauƙin zaman banza na matasanmu. A duk shekara firamare yayewa suke, sakandare yayewa suke, colleges yayewa suke, jami'a yayewa ake duk shekara. To amma ɓangarorin da ake ɗaukan aiki sun yi ƙaranci, wanda idan an samu wadatar wutar lantarki da ƙasa da jiha, kamfanoninmu suka dawo aiki, to gwamnati za ta iya neman ma'aikata ma ta rasa. Kaga an daƙile waɗannan abubuwa, domin wani ya tashi zai tafi aiki da safe, wani kwana lokacin zai dawo. Kaga babu wani lokacin da za a haɗu a tafi wani shaye-shaye ko kuma wani harkar daba.
To, a ranka dai, a ɓangaren ayyuka da aka yi, ko ce daga ƙarshe, a ɓangaren ayyuka da aka yi, a kowane aiki da ana tunani kamar za a iya samun takardu na girmamawa saboda ƙwazo da ake yi a ɓangaren aiki. To, ban sani ba ko an samu irin wannan damammakin a baya da zuwa yanzu kuma?
Alhamdulillahi, an samu waɗannan abubuwa, wanda farko yadda muke ba wa jami'an tsaro haɗin kai da goyon baya da kuma shiga al'amuransu wajen gyara musu abun hawa. Mun na sami award wanda suka bani na cewar sun girmama ni a ɓangaren security watch. Sannan kuma su kansu makaranta, ganin ƙwazo da na yi har Allah isa makaranta ta kafu, su ma wannan sun bani takardu na takarda ta girmamawa. Bayan haka akwai makarantu na Islamiyya wanda na yi jagoranci, an samar da wasu malamai a cikinsu, wasu an musu gyararraki, wanda su ma akwai takardu da suka bani na girmamawa da yabawa. Sannan akwai hukumar PCRC, ita ma ta bani takarda ta yabo da girmamawa. Da akwai su kamar su a wannan Sarkin Dawaki Babba na Gaya, Wanda shi ma akwai takarda da ibani ta yabo ta girmamawa. Akwai ƙungiya da suka kafa cewar wasanni da ake na gidaje na gargajiya domin samun haɗin kai. To, lokacin da muka zauna da su, duk na tsara musu abubuwa da za a yi wanda za a yi wasan nan lafiya a tashi lafiya. Ganin irin gudunmuwar da na basu, su ma sun bani takarda ta girmamawa. Sannan akwai wata ƙungiya ta NGO wanda su ma kwanan nan sun zo sun same ni, irin haɗin kai da goyon baya da aka basu, sun bani wannan takarda ta girmamawa. Kaɗan kenan daga cikin waɗannan abubuwa.
Duk wayannan ƙungiyoyi da ka lissafa, ganin ƙwazo ne da kuma irin ƙoƙarin da ake bayarwa yasa aka ba da wannan takarda. A me wani shawara za ka ba wa musamman matasan mu wanda suke tasowa yanzu, don su ma su ga sun yi rayuwa irin wannan kuma an yi koyi da irin wannan da abu da aka samu yanzu?
To, babbar shawara da zan ba matasa, a tsaya kan neman ilimin addini da na zamani, kuma a guji shaye-shaye. Duk wanda kaga yau ya zama wani da ake sha'awa, to ba wannan hanya ibi ta shaye-shaye da harkar daba ba, domin aba ce take kashe mutum da ransa da lafiya. Zai ga ba shi da wata lafiya da zai iya yin wani abu da ransa, zai ga duk wanda zai neme shi to iya amfanarsa zai yi, ba wai shi ne zai amfane shi ba. Saboda haka mu tsaya a zama mutane na kirki, domin shi ne za a samu al'umma nagartacciya.
To, ga wannan unguwa taka mai albarka, me kiranka da su al'ummar wannan matasa, musamman iyaye, don su dinga ƙoƙari suna saita yaransu a kan tsari mai kyau don su guje wa wasu abubuwa na ɓata gari a cikin wannan unguwa ta
To, alhamdulillah, babban kira da zan da iyaye, haɗin kai da goyon baya da suke bamu wajen kula da tarbiyyar yara. Muna roƙo da su ci gaba da bamu wannan gudunmawa, kamar yadda muka yi taro da su sati da ya wuce domin jan hankalin jama'a da jan hankalin 'ya'ya a kiyaye shiga abubuwan da zai cutar da rayuwarsu da kuma wannan gari namu. Kuma alhamdulillahi, ina samun goyon baya da haɗin kai a wajen waɗannan al'umma da malamai da limaman da 'yan kasuwa da sauran jama'a. Muna samun haɗin kai a wajensu. Wannan ita ta sa Allah shiga al'amarin muke zaune lafiya a wannan yanki namu.
Me saƙonka ga shi sarkin Kano na wannan jiha?
To, saƙona ga mai martaba sarki, addu'a zan masa. Allah Ubangiji ya shiga al'amarinsa, Allah Ubangiji isa ya gama lafiya. Dukkan wani abu na kuskure, Allah ya tsare shi daga shigarsa. Kuma wannan yanki namu, Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya. Allah ya ƙaro arziki a wannan ƙasa tamu da wannan jiha tamu.
Me saƙonka ga mai girma gwamnan jihar Kano?
Saƙona ga mai girma gwamnan jihar Kano, shi ma abubuwa da ya ɗauko na alkhairi, musamman wanda muke ji a kafafen yada labarai, muna farin ciki, muna murna, musamman ɓangaren ilimi da lafiya, domin su ne koma baya. Yanzu ya farfaɗo da waɗannan, kuma ya fidda maƙudan kuɗi wanda za a gyara makarantu da ɓangaren asibitoci, wanda mun fara ganin alama, wanda kantoma na ƙaramar hukumar Nasarawa ya je ne mana gyara a wannan asibiti namu na Badawa. Muna godiya, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ya tsare dukkan wani abin ki.
To, a ranka da kai, wannan shi ne shiri na farko da wannan gidan talabijin na Muzi TV ya zo maka. Me fatan ka, ko kuma ce me addu'a da za ka yi wannan gida na talabijin?
To, fata na da addu'a ga wannan gidan talabijin mai albarka, Allah ya ƙara wa ma'aikatan basira, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Shi kuma wannan gidan talabijin, Allah ya ƙaro arziki, ya ƙara wadata.
Ya tsare dukkan wani abin ki na rayuwa. Idan guda ɗaya ne ko biyu, Allah ya sa kowace jiha a ce ana da kamar su guda uku, domin ta nan ne za a faɗakar da al'umma. Ta irin wannan ne jama'a za su san me ake yi ko me za a yi. Allah ya iya muku, kada ba ku da iyaku.